Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, zan nuna muku yadda za ku ga connected app ɗinku a cikin wato Tonkeeper. So wasu da yawa suna cewa suna so su ga apps ɗinsu da suka yi connecting, wato irin mining mining da ake a Telegram da suke cewa a yi connecting wallet. So idan ka yi connecting wallet a can Telegram, so a ina za ka zo ka ga a Tonkeeper cewar wannan mining ɗin da ka yi sa kai connecting wallet ɗinka ya yi? Sannan kuma wani lokacin ana samun irin wato fake mining kenan, ko in ce scammers da suke buɗe mining, mutum ya zo ya connecting, su ce ya connecting da wallet ɗinsa, bayan ya yi connecting daga baya su zo su cutar da shi. So insha Allah duka a bidiyon nan zaka ga yadda zaka yi removing na wato wani mining da ka ji an ce scammers ne, ko kuma ka dai ga suna da matsala, kana so ka yi disconnecting ɗin wallet ɗinka daga gurinsu. So a nan za ka gani insha Allah. So kafin nan, har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne shi a wannan channel tamu mai albarka, sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu duk lokacin da muka sa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. So da fari, kamar yadda kuke gani, na shigo cikin Tonkeeper ta kamar haka. So wannan ita ce wato cikin wato wallet ɗinka na Tonkeeper. So a nan ƙasa akwai wasu gurare da za ku ga akwai gurin history. A nan gurin history shine inda za ka ga wato duk wani transaction da kai. So in ka shigo nan za ka gaggan shi. So waɗannan duka transaction transaction ne da nai. So bayan wajen transaction ɗinka na history, ga wani guri nan da aka rubuta browser. So sai ka taɓa shi. So a nan ake browsing irin na site site da suke cewa ai connecting, wanda suke ba da link direct. Za ka zo ka sa link ɗinsu a nan ƙasa, sai ka yi connecting. So za ka iya connecting direct ta wallet ɗinka a nan gurin. Akwai irin platform ko application da suke cewa kawai su ka sa link ɗinsu a cikin browser ɗinka ka yi connecting. So sai kuma wato makasudin bidiyon namu. So in ka shigo wajen browse ɗin nan, browser ɗin nan, a nan sama za ku ga wani guri da aka rubuta connected. So nan gurin za ka taɓa. So idan ka taɓa wajen connected ɗin nan, a nan gurin za ka ga duk wani mining da ka yi connecting wallet ɗinka, za ka ga gansu a nan. So waɗannan duka mining mining ne na Telegram waɗanda na yi connecting wallet da su a can. So kamar yadda kuke gani, idan kana so ka yi disconnecting, so a misali ga su nan duk za ku gansu na yi connecting. So wanne za mu gwada mu yi disconnecting ne? So a misali dai bari mu gwada, ko da ba disconnecting zan yi ba. So a nan duk wanda ka ɗauka, a misali wannan FOMO ɗin, in ka danne shi kamar haka, gashi nan za ku ga an rubuta remove. So yanzu da na taɓa wajen remove ɗin nan, shikenan, na yi disconnecting ɗin wallet ɗina da na yi connecting a cikin Telegram da wannan FOMO ɗin. So haka ake yin disconnecting. So duk lokacin da ka shigo nan, idan ma kana doubting akan wani wato mining da ka yi connecting, kana ganin yayi ko bai ba, so nan ake zuwa. In ka shigo wajen connected ɗin nan, so a nan za ka zo ka tarar cewar yayi connecting ko bai ba. So in dai ka gan shi a nan gurin, so is successful connected. Sannan kuma idan kana so ka disconnecting, in ka zo ka danne shi, sai ka yi disconnecting ɗinka lafiya lau. So sai kuma abu na ƙarshe wanda za ku ga inda aka rubuta collectibles ɗin nan, shi kuma wajen NFT ne. So idan akwai wani mining da ka sai NFT ko voucher haka, duk shine NFT, wanda idan ka yi voucher, kamar wanda suka yi voucher a X Empire, so anan za su zo su ga voucher ɗinsu, da irin na Nomis da muka yi. So duka anan mutum zai zo ya ga voucher ɗinsa. So wannan kenan yadda mutum zai shiga ya ga connected apps ɗinsa a cikin Tonkeeper ɗinsa. So da fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ci gaba da amfana a wannan mining da muke yi. Allah ya sa mu dace, amin. So kar dai a manta a daure a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.